Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna a karo na huɗu game da zanga-zanga wacce aka fara gabatarwa a faɗin Najeriya. Zanga-zangar da aka faro ta daga da lumana, daga bisani ta tike zuwa ga hargitsi a wasu sassa na Najeriya, irin su Kano, irin su Kaduna, irin su Jigawa da sauransu. Zanga-zanga da ta bayi ga an yi asarar rayuka, an yi kone-kone tsakanin ƙone kamfanoni, ma'aikatan gwamnati da sauransu. An zargi cewa ma a wasu sassan an kashe jami'an tsaro. Haka ne yasa aka sanya wato total lockdown a dukkan faɗin guraren da irin waɗannan abubuwa suka faru, wanda ya haɗa da jihar Kano da wato jihar Borno. Halin da ake ciki yanzu, tituna ba kowa, sai wasu 'yan gurare da za a ga 'yan tsirarin mutane sun fito. Sai dai ko aje wasu sun fito sun aiwatar da zanga-zanga sun koma gidajensu. A ire-iren waɗannan mutane ne na ci karo da wasu daga cikin 'yan zanga-zanga matasa suna tafiya a sabon titi da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kumbotso, suna ɗaga tuta, suna ainihin kira da a yi musu adalci. Sannan kuma wani yana ɗaga kwali wanda a jikinsa an rubuta "Rasha ki zo" cikin harshen Turanci. Na samu zantawa da jin ta bakin waɗannan matasa, menene abin da ya fito da su. Ga inda muka yi da waɗannan masu zanga-zanga. Wannan wajen shine sabon titi a jihar Kano, wato sabon titin Ɗorayi, shine wanda aka dakawawa akan motar Cola wacce ta zo giftawa, wacce 'yan zanga-zanga suka aikata. Kamar da kuke gani nan, matasa ne daga cikin 'yan kishin ƙasa sun fito ɗauke da kwalaye, suna neman a yi musu adalci. A malam, me sunanka?
Sunana Muktar Su.
Me ya fito da ku a yanzu?
Fito da mu neman sassauci, neman adalci na wannan rayuwar da muke ciki. Wannan rayuwar da muke ciki, abin yayi muni. Duk wani misalin da za a iya bayarwa da baki ba zai yi dan an daɗe ana bayar da shi. Kuma abin da muka gani, kamar mu muka ba gwamnati wa'adi har na wata ɗaya. Mu a sanin mu ba a taɓa ma inda aka yi irin wannan, amma tsawon wata ɗaya a ce gwamnati ta kasa cika muradan mu. To ko abin da muka fito da shi, mu wannan gwamnatin ma ba ma buƙatar mulki, muna buƙatar ta sauka. Mu mun fi buƙatar a ba wanda zai iya, ko ma soja ne zai karɓi ƙasar, shi muke buƙata. Wannan shine abin da muke nema, domin abin da muka fahimta, wannan gwamnatin ba za ta iya. Wannan shine.
Me ya kiran ku ga matasa waɗanda suke fashe-fashe da rushe-rushe?
E to, wannan ba ma tare da duk wanda yake taɓa kayan al'umma da dukiyar gwamnati. Ba ma tare da wannan, kuma ba ma goyon bayan wannan, don wannan ba abu ne da ya dace ba. In don wannan za a yi ta yi, ba za a yi nasara ba. Mu nasarar mu, duk wani matashi da yake kishin kansa, yake kishin ƙasa, ya fito ya ɗaga kwali a yi kira ga gwamnati. Wannan shine. Amma duk wanda yake fashe-fashe ko ya fito da makami, to wannan ba ma tare da shi. Ko sanda ka ɗauko, to ba ma tare da kai, ba a tafiyar mu kake ba. Wannan shine.
Manufata shine cewa mu gaskiya ƙasar nan mun gaji da demokradiyya da ake. Masu hali irin na Putin, sojoji kenan, mu su muke buƙata. Masu hali irin na Putin, shugaban ƙasar Rasha, sojoji, mu su muke buƙata. Mun gaji da demokradiyya tunda kullum ƙarya ake mana. Tun buna suke ake ƙarya, har aka haife mu ƙarya ake. Demokradiyya har yanzu ba ta tsina mana komai ba. Kullum sai dai ƙarya, za mu muku hanya, za a kawo muku ruwan sha, asibiti da makarantu har yanzu ba su wadata ba. Kullum ƙaryar da ake kenan, kuma ga rashin da muka ba ta wa'adi har na wata ɗaya na ta gyara, ba ta gyara ba, mu buƙata yanzu kawai sauka.
Kawai sauka muke so.
Kawai soja ya karɓi ƙasa kawai, abinda muke
shine buƙatar.
Allah ba mu zaman lafiya.
Muna goyon baya, muna goyon baya. Allah ya sauke wannan shugabanci namu wanda muke kai na kan rashin tsarin gaskiya. Wannan ba doron gaskiya ake ba, an mana tsari ne na mulkin mallaka wannan da ake mana kenan. Mu gwanda wata gwamnatin da zo ta wani wannan din ya zo ya karɓan mana ƙasar da a ce wannan gwamnatin muke yi a rayuwa. Allah ya isa, ba mu yafe ba.
Wannan shine kiran da waɗannan matasa suke. Sun yi ikirarin cewa sun fito ne bisa lumana, ba sa goyon bayan duk abin da ake na tada hargitsi. Ina ma a ce inda waɗannan suka fito da wannan niyyar, haka duka sauran masu zanga-zanga suka fito. Sai dai kamar da na gaya muku, zarge-zarge da ya dinga shigowa, ana zargin cewa an ɗauki kwangilar wasu mutane dama don su tada da hargitsin, da wasu waɗanda dama yunwa ta gama faifaye su suka ganimanci wannan damar. Wannan shine abin da ya ainihin wato janyo abin da ya faru. A halin da ake ciki yanzu, al'umma suna zage da su ji mece ce makomar wannan zanga-zanga, sannan menene sakamakonta. Wasu na ganin cewa wannan zanga-zanga, sakamakon hargitsi da ya shigo, ta tafi a banza, domin ko gwamnati bata yi wata magana a kai ba.
Ba iya tirsasa gwamnati ta biya wata buƙata daga cikin bukatun talaka ba, sai asara da aka tafka ta rayukan da aka rasa da asarar dukiyoyin da aka rasa. Sakamakon waɗannan abubuwa da suka faru marasa daɗi, rundunar 'yan sandan jihar Kano sun ci nasarar damƙe adadi mai yawa, ana cewa sun kama kimanin mutum 300 daga cikin waɗanda suka kutsa suka fasa shaguna, kantuna, kamfanoni, suka ɗebi kayayyakin mutane. Bari mu saka muku wasu daga cikin zantawar da aka yi da jami'an tsaro, suka labarta yadda suka kama waɗannan mutane da kuma irin kayayyakin da suka samu a hannunsu.
Da suke jihar Kano, muna muku barka da zuwa hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Yau 2 ga watan 8 na wannan shekara ta 2024. Akwai rahotanni da muka gani waɗanda suke yawo a kafafen sadarwa na zamani dangane da barayi da muka kama da kuma kayayyaki da suka je suka sata a shaguna da gidajen mutane da ofisoshi, da sunan sun fito zanga-zangar da aka shirya za a fara ran 1 ga watan 8 na wannan shekara ta 2024. Wanda bayan mun yi wannan abubuwa, mun fito da su, an gan su, an ga abubuwan da suka sata, wasu makiya zaman lafiya waɗanda tanadinsu shine ya za su kawo matsala a jihar Kano, tunaninsu shine ya za su haɗa 'yan sanda faɗa da al'ummar gari, suka ɗauko waɗannan hotuna kuma suke yaɗa su da muka sa akan cewa ai mun kama waɗannan mutanen tun 2011, kuma wasu muke nunawa duk abin da muka faɗa ƙarya ne. To, 2011 kuma sun ce ai PPRO na 'yan sanda ni ke da ni na yaɗa waɗannan hotuna a wancan lokacin, kuma na ƙara dawo da su. To, waɗannan mutane ba sa shirin a zauna lafiya kuma ba sa son zaman lafiya. Domin ni lokacin ma da suka yi wannan bayani ma gaba ɗaya 2011, ni ban ba shiga aikin ɗan sanda ba. Na fara aikin ɗan sanda ranar wato 9 ga watan 7 na shekara ta 2012. To, ikon Allah, abin mamaki kuma waɗannan hotunan da matasan da aka kama, rigunan da kayayyakin su duka ga su fa, kwana ɗaya ne, ga su nan, ga su nan, ga su nan, ku gansu. Tun daga waɗanda muka kama guda uku nan da kuka gani, da waɗanda aka kama a Hilo, da wanda aka kama a kwance, duk ga su nan da rigunan su, domin ku gani da idon ku, kuma ku ci gaba da ƙaryata mutanen nan da gane irin su wanda ba sa son zaman lafiya. Abin da suke so shine ya za a yi a haɗa faɗa tsakanin 'yan sanda da al'umma. Bayan mu a jihar Kano ba abin da za mu ce ga al'ummar jihar Kano sai dai godiya na haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. To, za mu ce dai sun ji kunya, kuma kowane lokaci Allah ta da abubuwan da muke yi, muna aiki ne insha Allah bisa gaskiya da riƙon amana daidai gwargwadon da za mu iya. A mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, ya ba da umarni a 'yan sandan da suke bincike a sashen binciken manyan laifuka, wanda suke bincike akan irin waɗannan abubuwan da ya faru da ya haɗa da na'urori na zamani a cyber crime kenan, ya ba su umarni lalle lalle duk waɗanda suka yi ta yaɗa wannan abu a kafafen sadarwa, Facebook da sauransu, da niyyar a zagi 'yan sanda, a haɗa faɗa da 'yan sanda, sannan kuma a rage mana ƙarfi da ƙwarin gwiwar yin aiki, kuna jin haushin mu. To, ya ce ko ina suke a yi bibiya dangane cewa sun ji hannu, dan ba masu son zaman lafiya ba ne. Kuma ya ƙara gargaɗi ga mutane akan cewa a guji yaɗa jita-jita da labaran ƙarya da kuma abubuwan da za su iya kawowa tashin hankali da tsaro ma, musamman wannan lokaci da yake abubuwan kafafen sadarwa sun yawa. Kowa kawai kaga abu gaskiya ne ba gaskiya ba ne, ba za ka bincika ba, kawai ka je ka yaɗa. Kawai juyin ka shine ya za a ɓata aikin mutane. To, bayan abin da ya faru ranar da aka fara zanga-zanga ranar 1 ga wata, wanda zanga-zanga kuma kowa ya ga abin da ta zama a jihar Kano, sai ta koma sata ta'adi. To, an kama mutane 326 ga sunan gaba ɗaya. A cikin su kun ga mun ware manyan ga sunan, hada mata da ƙananan yara mun ware su can daban. Wannan abu ne mara daɗi. Zan kai ku ku ga kayayyakin da suka sata. Idan ka ga store ɗin da muke ajiye kayan nan, kai za ka ce ban fahimci ma 'yan sanda mun buɗe wata sabuwar supermarket. Ba supermarket muka buɗe ba, kaya ne na mutane da aka sato, wanda alhamdulillah da taimakon al'umma 'yan sanda suka jajirce ganin cewa sun dawo da al'umma kayayyaki su gaba da waɗannan da kuka gani ba fa nan za mu bar su ba. Duka mun tattara bayanai, shaidu, za mu gurfanar da su a gaban kotu domin wannan ya zama izina ga waɗanda nan gaba za su fito da irin wannan siga su ce za su illata al'umma, su cuce su. Waɗansu daga cikin waɗanda aka sace musu kaya, rahotannin da muka samu, suna can asibiti a kwance. A ƙarshe, mai girma kwamishinan 'yan sanda yana ƙara godiya ga gwamnatin jihar Kano na abin da ta yi Na sanya takaita zirga-zirga, abin da ake cewa curfew, domin a zauna lafiya, wanda alhamdulillah bayan an sa wannan curfew cikin ƙanƙanin lokaci kowa ya kama gabansa aka tafi gida, wanda kuma wannan ya taimaka sosai na ƙara tabbatar da tsaro da zaman lafiya. Haka zalika mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ce mu gargaɗi iyaye, musamman waɗanda suka san cewa 'ya'yansu da waɗanda suke riƙe da su sun yi satar kayan mutane, kayan gwamnati, haƙƙi na mutane, kayan sana'o'in mutane da aka ba aka kwashe, har masu ƙananan sana'a da suke kan shaguna da ɗan ƙaramin kwantena, duka an kwashe musu, an sace musu. To muna jan hankalin al'umma da iyaye, a yi ƙoƙari duk gidan da kuka ga cewa kuna da irin wannan kayan, ku ɗauko su salin alin ku kai wa DPO na unguwarku, wanda kuma insha Allah wannan umarni da muka bayar ya fara daga yanzu, kuma za a fara tara su domin ganin cewa waɗannan kayayyaki sun koma wurin masu su. A ƙarshe, duk da wani motsi ko hanzari wanda ba da shi ba akwai zargi, kai tsaye za a iya kiran 'yan sandan jihar Kano a lambobin waya kamar haka: akwai 08032419754, sai 08123821575, akwai kuma 09029292926. Jama'a, assalamu alaikum. Any question? Yes.
Sir, Nigerian Tribune, Kola Elere is my name.
Welcome, sir.
I can see some teenagers among them. Hope you are not going to mix them with elderly people so that they will not keep on giving them bad.
Yeah. You can see that is why we make it categorically clear that of the arrest include, you see young people and women. You can see we separated them aside and we also put them aside, not together with these adults. The females were separated from the rest, so also the children among them were separated. You can see we back them by the side. Thank you. Yes, sir. Yeah. So far, no any dead or missing reported to the police in Kano. You can see generally the police and other security agencies in the state were able to control the situation, especially what you have seen today, this massive arrest of these criminals with recovery of this looted property. All of them will be certified. We are still monitoring the situation. As of this time, the state is peaceful. Yes, we from the reports we have, some of the, when I say the owners of this supermarket that were looted, some of them we learned that just because of this possible issue. Yes. Okay.
Ko na sani sai na ci wallahi.
Let's put camera to so that they will go cover our Ina da su. The suspect should remain. Suspect should remain.
Wayan daban da wannan.
Banda wancan.
Wayan nan.
Banda wancan ko kuma
Hau kare ne mana. Ina kare shi da ina kare da group.
A shi kamar shi bai cikin wanda
Kare zo ina cikin ina zo a da mai zo kai zo mana kai ma ka buɗe mana ina wayar ka. Kun tsaya kallo na kuke muna
Ko ba ku ne ka ku ba. Farko guda uku ne.
na so ya Zo nan.
Ina ragowar biyan? Ku dawo nan.
Da yawa. Na farko, wato yawan ɓata gari wanda muke da su, wanda wasunsu an ma gansu, an ɗauke su a bidiyo, sun fito ƙarara suna bayani cewa su ma za su fito kuma za su yi ɓarna. To wannan wanda yake nuna cewa waɗanda suke da niyyar lumanan nan, to ko shakka babu lumanar ba za ta yi ba, domin waɗannan ɓata garin za su ɓata rawar da tsalle kuma za su ɓata al'amarin. Kuma wannan shine abin da ya faru a wasu sassa. Sannan abu na biyu, wato fushi ya yi yawa ga waɗanda suke da su kansu ra'ayin a fito a yi zanga-zangar, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la taghdab, kada kai fushi. Kuma fushi mabuɗi ne na kowane irin wato sharri ko fitina. Duk abin da aka yi shi a cikin fushi baya ba da sakamako mai kyau. To da yawa sun yi fushi, kuma fushin yakan bayyana daga maganganunsu lokacin da suke bayyana ra'ayinsu. To a irin wannan yanayin na fushi, ko shakka babu kurakurai za su iya shiga. Sannan abu na uku, an yi kiraye-kiraye da yawa wanda gwamnati tun da aka fara wannan magana ta kasa zaune ta kasa tsaye. Akwai abubuwan da ta aiwatar da su wanda mun yi amanna cewa in ba don wannan matsin lambar ba da ba a aiwatar da su ba. Haka kuma akwai alkawuran da ta yi wanda har da masu shiga tsakani ta ɗaɗɗauki alkawura wanda kadiyya ce ta lokaci. Wannan alkawuran da ta yi an ce lokaci alkali. To tunda abu ne na lokaci, su yi haƙuri a jira a ga wannan lokacin. Tunda dai gwamnatin na nan, ƙasar na nan, su ma suna nan. To wannan alkawuran da aka yi wanda hadda masu shiga tsakani cikin malamai da sauran shugabanni wanda suka yi ta kai komo, wanda gwamnatin ta ce za ta duba, akwai shirye-shirye da yawa wanda ake sa ran idan aka aiwatar da su za a samu sauƙi na wannan kuncin da ake ciki. Wannan su ne abubuwan da muka bayyana. Amma wa kana amrullahi qadaran maqdura. Duk da waɗannan bayanai da kiraye-kiraye da aka yi, duk da haka sai da wannan zanga-zangar ta wakana. To a irin wannan hali yanda aka ga abun ya rikide a wasu wurare da ma wasu wuraren da wasu masu miyagun ajandu da masu miyagun manufofi ya bayyana ƙarara sun saka hannu a cikin abun saboda dagula al'amura. To idan yanayi ya zama irin wannan, yanzu ba wai shawara ba ce, ba kuma zaɓi ba ne, ba ganin dama ba ne, wajibi ne, wajibi ne duk wani musulmi wanda yake son zaman lafiya da ma dukkan wani ɗan ƙasa ko ba musulmi ba wanda yake son a zauna lafiya a daidai irin wannan halin yadda salo ya canja, to wajibi ne ya kame hannunsa, wajibi ne ya cire hannunsa daga wannan abun, saboda wato yadda alamu suka nuna me zai je ya dawo. Wannan shine kiranmu ga 'yan uwanmu talakawa a ko ina suke a faɗin wannan ƙasa, duba da yadda waɗannan al'amura suka wakana a jiya, ya wajaba ba wai ganin dama ko zaɓi ba, wannan nasiha ce domin Allah. Ya zama dole duk wani mai son zaman lafiya, mai kuma duba da me zai je ya dawo, ya zare hannunsa a cikin wannan al'amari. Abin da ya rage shine mu yi haƙuri, sa'an nan kuma mu yi addu'a. A yi haƙuri, a ta addu'a, a gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda Allah ya umarce mu cewa ista'inu bis sabri was salah, wato inna Allah ma'as sabirin. Ku riƙa neman taimakon haƙuri da kuma sallah, wanda kamar yadda aka sani daga cikin ma'anonin sallah akwai addu'a. Saboda haka mu jure, mu yi haƙuri, sannan kuma mu yi ta addu'a muna gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala, tare da cewa ya fi mu sanin irin tsanani da kunci da kuma yanayin damuwa da ake ciki, wanda wannan wani abu ne da duka aka yi ittifaki a kansa. Ba wani mutum a ƙasar nan, sawa'un wanda yake cikin gwamnati ko wanda yake wajen gwamnati, face ya yarda cewa lalle yanayin da ake ciki yanayi ne mai hatsari, yanayin da ake ciki yanayi ne mai muni, ana cikin talauci, ana cikin fatara, ana cikin yunwa, ana cikin damuwa, wanda wannan shine ma ya zama sababi na waɗannan kiraye-kirayen cewa a fito don a gaya wa gwamnati halin da al'umma suke ciki. To ya bayyana, sako ya je wa gwamnati, ta san damuwar da al'umma suke ciki, kuma kamar yadda muka ce har ma ta yi alkawura cewa za a duba a gani akwai tsare-tsare da suke kan hanya wanda in aka aiwatar da su ko shakka babu za su kawo sauƙi. To ya kamata ko shakka babu mu saurara, mu ba da lokaci, mu yi addu'a waɗannan alkawuran da aka yi Allah ya tilasta gwamnatin da dukkan masu ruwa da tsaki su aiwatar da su domin a samu sauƙi. Sannan akwai wani abu muhimmi da ya kamata Ko ya wajaba mu faɗakar da junanmu. Wallahi akwai masu miyagun ajandu da miyagun nufi akan yankin arewa, waɗanda suke so waɗannan abubuwan su rikide zuwa abin da ake cewa hurub sha'abiyya, wato su rikide su koma rigima a tsakaninmu. Mu ne muka kaure da faɗa, muka koma muna kashe junanmu. Kuma idan kai hankali ka natsu ka duba tsam, za ka ga alamun haka. Akwai wa'anda so suke wannan abun ya fi haka, ya jirkice i koma wani abu daban. To a irin wannan hali ya wajaba mu shiga taitayinmu, ya wajaba mu hankalta, ya wajaba mu kame hannuwanmu, kar mu ba mu wa'annan ɓata garin ƙofa. Wannan yankin na arewa, kamar yadda kuka sani, ya tsallake tarko daban-daban. To wannan ma yana cikin nau'o'in tarkon da ake so a kafa mana. Ku lura da wannan zanga-zangar da aka yi duk a ƙasan nan, ka duba wanda aka yi a kudu, peaceful protest aka yi, ba abin da ya faru. Duk inda aka samu matsala, ku tsaya ku duba da kyau, za ku ga a yankunanmu na arewa ne. Wanda wannan ɗin zai sa duk mai hankali ya shiga hankalinsa, ya tsaya, ya shiga taitayinsa, ya gane cewa akwai lauje cikin naɗi, tsakin da tsakuwa, garin da garari. Ya kamata duk mai hankali ya hasaso haka. Me yasa hatta ma wasu wuraren da an san ma rikici suke yi, akwai matsaloli a wajen nan ne ma aka tsammanci abin zai damage fiye da ko ina, amma kuma su sai ba a samu wannan ba? To saboda haka wannan duka zai sa duk wani mai hankali da natsuwa a irin daidai wannan gabar ya gane cewa lalle akwai makarkashiya da yawa. Saboda haka irin wannan hali ya wajaba mu kame, mu ta gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala damuwanmu da bukatunmu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala, alkawuran da aka yi wanda suke nuna cewa za a samu sauƙi, Allah ya tabbatar da su, Allah ya tabbatar da wannan saukin. Kamar yadda wannan shi ya kawo ni gaba ta biyu, kira har yanzu dai ba za mu daina ba zuwa ga masu ruwa da tsaki, kira zuwa ga mahukunta. Mun yi bayani ba sau ɗaya ba cewa duk fa abin da yake jawo waɗannan abubuwan na a fito a yi zanga-zanga a nuna damuwa, kunci ne. Wannan kuncin ya wajaba mahukunta wanda suke da ruwa da tsaki su yi ƙoƙari su ga yadda za a daƙile wannan tsananin rayuwar, wanda kamar yadda na ambata kowa ya yadda an yi ittifaƙi cewa akwai wannan matsin, akwai wannan damuwar. Saboda haka abin da zai kawo ƙarshen wannan shine ɗaukan matakai na gaggawa kuma masu tasiri. Lokaci ya yi da wato waɗanda suke masu ruwa da tsaki za su haƙura da sashen buƙatunsu saboda su yalwata wa al'ummarsu. Lokaci ya yi da za a sassauta wasu nau'o'i na babakere da handama da ake saboda al'umma ta samu sassauci. Ya kamata a gane yanayin ba irin waɗanda ake shuɗe shi a baya ba ne. Yanayi ne wanda ko shakka babu ana cikin damuwa, ana cikin kunci, kuma akwai buƙatar ɗaukan matakai waɗanda za su yi tasiri a gani a ƙasa, wanda wannan ko shakka babu shine zai yi tasiri wajen daƙile wato masu irin waɗannan kiraye-kiraye na cewa a fito a bayyana wa gwamnati damuwa, wanda kuma daga nan ne masu miyagun manufofi suke saɗaɗowa su shigo su juya abin ya koma tarzoma, ya koma rigima. Saboda haka lalle ya wajaba mahukunta su yi duk mai yiwuwa wajen wanzar da adalci kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce su, ya ce: "Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl, inna Allah ni'ma ya'izukum bih, inna Allah kana sami'an basira." Allah da kansa yake umarni cewa yana umartar masu ruwa da tsaki, shugabanni, yana umartar su su sauke amanar da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora musu. In za su yi hukunci da jagoranci, su yi jagoranci bisa gaskiya da adalci. Ubangiji ta'ala ya ce wannan shine abin da Allah yake muku wa'azi da shi. Allah ya ji kan ɗan masanin Kano. Yau na ga aka zakulo wani bidiyonsa da ɗaɗɗe wanda aka yi wata hira da shi, yake bayani cewa babu abin da yake sa a zauna lafiya kamar adalci, babu abin da yake kawo tarzoma da rigingimu ya tada hankalin al'umma kamar zalunci. Shi yasa shi zalunci a kibarsa ba mai kyau bace. Don haka muke kira cewa lalle mahukunta su aiki da umarnin Allah na cewa a yi adalci, a yi kuma gaskiya a cikin wanzarwa. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala a Suratun Nahali ya sake cewa lallai Ubangiji yana umartar ku da yin adalci, yana umartar ku da kyautatawa.
Ku kyautata wa junanku, ku yi ihsani wa junanku, ku kuma yi ihsani wa waɗanda suke ma'abauta kusanci. Sannan yana hani dangane da alfahsha da kuma munkari da zalunci ko ƙetare iyaka. Allah ya sake cewa ya'izukum, Allah yana muku wa'azi, in ji Allah. Haka a waccar ayar, inna Allah ni'imma ya'izukum bi, madalla da wa'azin da Allah yake muku, in ji Allah. A nan kuma Allah ya ce yana muku wa'azi da wannan, ya'izukum, yana wa'aztar ku, la'allakum tadhakkarun, domin ku yi tuntuntuni, ku hankalta, ku kiyaye don a zauna lafiya. Saboda haka ya wajaba mahukunta su yi duk mai yiwuwa wajen kawo hanyoyi waɗanda za su sassauta wa al'umma, wanda wannan shine zai kawo ƙarshen wannan wato a kiraye-kiraye da kuma wannan rigingimu da suke faruwa. Sa'an nan kira na uku, kira zuwa ga malamai da masu da'awa. Kamata ya yi mu gane girman matsalar da ke zagaye da mu. Wato ba wai raddi wa junanmu shine abin da ya kamata ba, nusar da al'umma ta hanya mafi dacewa shine abin da ya kamata, domin wannan shine zai sa zaman lafiya ya ƙara tabbata. Saboda hanyoyin da wasu suke bi babu abin da za su ƙara illa ruruta al'amura. Saboda haka ya kamata malamai su fi kowa tunani, su fi kowa nazari, su fi kowa hangen nesa, su fi kowa faɗin ƙirji. Kasancewar ka bayyana ra'ayinka na cewa kar a fito ne, sai kuma aka fito, to kamata ya yi ka nusar da jama'a wasu abubuwan, ka jajanta abubuwan da suka faru, a yi addu'a Allah kiyaye. Amma mu dawo mu zo mu zauna ana kuma rigima tsakanin waɗanda suka ce a fito da waɗanda suka ce kar a fito, shi ma wannan sabon babi zai buɗe na rigingimu. Saboda haka lalle yana da kyau malamai su yi ƙoƙari wajen haɗa kan jama'a, wajen fahimtar da su abin da ya kamata. Yanzu kiran da ya kamata duka a mai da hankali shine wato ana wata gaba kuma alamu sun nuna wannan abun zai canja zuwa wani salo, to al'umma ya wajaba kowa a wannan yanayin, a daidai wannan gabar, ya kai hankali nesa. In ma kana da ra'ayin a fito kuma kana ganin hakkinka ne ka fito, to yanzu fa ka sani tarnaki da yawa ya shiga. Ya kamata ka haƙura a wannan gabar, ka haƙura da wannan hakkin naka da kake da'awa, saboda wato gudun me zai je me zai dawo. Haka kuma in ma kira kake yi cewa a fito, to lalle a wannan gabar wannan ya kamata ka fahimci cewa ba wannan ne abin da ya fi maslaha ba. Abin da ya wajaba a kira mutane su kiyaye domin wato kiyaye zaman lafiya na wannan al'ummar. A yi addu'a, alkawuran da aka yi Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wato a cika su. Wannan kira ne na musamman zuwa ga 'yan uwana wato almajirai, kuma kira ne zuwa ga hatta su kansu mabiya, waɗanda za ka ga da yawa rubuce-rubucen da suke yi rubuce-rubuce ne waɗanda za su taka rawar gani wajen ƙara ɓata al'amari. Wato rubuce-rubuce ne na mu dawo muna rigima a junanmu, ai ga irin ta nan, wannan ice kaza, shi ma wannan ya mayar, wancan ya mayar. Wannan duk ba zai taimake mu ba. Kamata ya yi mu mai da hankali wajen fuskantar ƙalubalen da wato yake tunkarar mu. Sa'annan a kira na biyar ko na huɗu shine kira zuwa ga mawadata, wanda in ba ku manta ba tun sati 3 da suka wuce muke kira zuwa ga mawadata cewa su yi amfani da damarsu da wadatar da Allah ya ba su wajen rage wa mutane raɗaɗi. Dama mun sani ko da gwamnati tana yin duk abin da ya kamata ba zai fa wadatar ba, sai ɗaiɗaikunmu da Allah ya hore musu sun taya ta, su ma sun shiga sun yi abin da za su iya. Kuma ko shakka babu hakan yayi karanci daga ɓangaren mawadata, sai kaga damar da Allah ya ba su ba sa amfani da ita. Wanda yake da damar da zai iya sayan buhun shinkafa 10 ya ba da gudumawa, sai kaga ko ɗaya ba zai saya ba, ko in yayi ƙoƙari shine sai ɗaya. Wanda zai iya sayan katan ɗin taliya guda 10 ya taimaki masu ƙaramin ƙarfi, sai kaga mai ƙoƙarin shine wanda zai sayi guda ɗaya, amma wani guda ɗayan ma ba zai saya ba. Saboda haka da yawa mawadata sun ma tare, wasu suna hotel, wasu suna nan ma sun bar ma garuruwansu sun tafi wasu garuruwa, sun je suna da gidajensu na shaƙatawa suna kwance, ba sa wani tunanin a'a to ni cikin abin da Allah ya bani gani ina da miliyoyi a account ɗina. Mutane suna kwana da yunwa, wasu ma yunwar ta jikkata su, wasu idan aka gaya maka rayuwar da suke yi, wallahi in ba wai ka sani ko ka gani ba, ba za ma ka yadda ba, ba za ka yadda zai yi dan adam ya rayu a wannan yanayin ba. Saboda haka ina mawadata suke? Shi yasa tunda muka Muka fara magana akan wannan qadiyya, ba mu gushe ba muna kiran mawadata su yi amfani da wadatar da Allah ya ba su, su taimaki jama'a, su sassauta wa mutane, su rage musu matsin wannan rayuwar da suke ciki. Kuma rashin yin haka, su sani, yana cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, shi yake haifar da hasada, bakar hassada tsakanin talakawa da mawadata. Sai i zama talaka kiris yake nema ya je ya yi wa mai arziki ta'adi saboda baya taimakonsa. Saboda haka lalle ya wajaba mawadata su yi amfani da damar su wajen su taimaki jama'a, wajen su sassauta musu. Ko da gwamnati tana yin duk abin da ya kamata, wallahi sai mawadata su ma sun yi nasu, sannan a samu balance. Idan ya zanto kawai da mawadatan da kowa, mawadata yanzu mutum yana da makudan miliyoyi a akawun ɗinsa, amma sai ya zo ya shige cikin talakawa ya ma fi su yin kuka saboda tsabar rashin imani da zalunci. Mawadaci yana da abin da zai iya cire mutum 1000 a cikin ƙangin yunwa da damuwa, amma kuma sai ya zo ya shige cikin su ma ya fi su kuka saboda tsabar zalunci da rashin imani. Wannan shine abin da yake faruwa. Ko kafin na fito ɗin, akwai wani bawan Allah wanda muka yi magana da shi, muke koka irin wannan yanayin. Yanzu ba a wannan yanayin da ake ciki, kasan sai a samu mawadaci a rana ɗaya mai arziki sai ce ya ci ribar miliyan 80. Billahi allazi la ilaha illa huwa. A rana ɗaya wani ya ce maka ai abu kaza ya ƙara naira kaza, kowane buhu ya ƙara kaza, yanzu haka kayan da yake da shi a ƙasa ya ci ribar miliyan 50. Kuma a miliyan 50 ɗin nan ba zai iya cire miliyan 5, kaga 10% kenan, ya taimaki mutane da shi ba. Bal in aka zo ya haɗu da talakawa ma ya fi su kuka. Sai a haɗu da shi da talakawa ana cewa ai gwamnati ta matsa mana, ai kaza kaza, ai harkar ba kanta, ai wane ne menene da sauransu. To ya wajaba mawadata su ji tsoron Allah. Shi yasa ma da yawa ɗin ba sa jin daɗin wadatar tasu. Ga kuɗin amma Allah ya hana su su more shi. Ga kuɗin Allah ya haramta musu su ji daɗin sa, saboda ba su san kowa ba sai kansu, ba sa taimakon kowa. Su kansu ma su tsaya su yi rayuwar da ta dace da su, ta dace da kuɗinsu da arzikinsu, ba sa yi, wai saboda kar talaka ya gane cewa suna da shi, ya zura musu ido yana jiran su taimake shi. To dan kada ya zura musu ido, gwara su nuna ma ba su da shi. To duk wanda bai share masallaci ba, billahi azimi sai ya share kasuwa. Saboda haka yin a tsamo mutane, taimakawa jama'a, sassauta musu wannan bakin talaucin da yunwar ya fi komai fa soyuwa a irin wannan gabar a wajen Allah. Kamar yadda muka gabatar wancan satin, wallahi ya fi ka jaddada ginin Ka'aba. Wallahi ka taimaki mutum ɗaya ya fito daga yunwa ya fi ka suturce Ka'aba. Ka taimaki mutum ɗaya ya fito daga yunwa ya fi ka gina masallaci 1000. Ka taimaki mutum ɗaya ya fito daga ƙangin yunwa ya fi ka kwana kana sallah. Ka taimaki mutum ɗaya ya rabu da yunwa ya fi ka dawwama har iya rayuwarka kana azumin taɗawu'i. Yana da kyau mawadata su fahimci wannan. Ba abu mafi girma, mafi soyuwa a wajen Allah kamar ka ciyar da mutane. Shi yasa Annabi yake cewa ya ayyuhan nas at'imu ta'am, ku ciyar da abinci saboda falalar da ke cikin ciyarwa. Musamman yanzu a wannan yanayin an sa kafiyu, wani fa ko sai ya fita da safe ya nemo abin da za a karya, ya je ya gwagwarmaya kuma sannan ya nemo na rana. Sadda ake karyawar ba bai fa tanadi na rana ba, sadda ake cin na rana bai fai tanadin na dare ba. To yanzu an sa kafiyu, ya kake tsammanin zai? In inda ba a sa kafiyu ba ne kuma ana zanga-zanga, kasuwanni a rufe suke, shi kuma kullum sai ya fita ya samu abin da zai ci. To lalle yana da kyau mawadata a yankunansu da unguwanninsu waɗanda suke zagaye ta ko'ina da talakawa masu ƙaramin hali, masu ƙaramin ƙarfi, su taimake su don sassauta musu wannan yanayin da ake ciki. Ubangiji sai ya kalli wannan ya sassauta mana mu duka. Allah ya sassauta mana. Sai kuma ɓarayi da maɓarnata waɗanda dama su zaman jira suke yi, jiran irin wannan gabas suke yi su ci karansu ba babbaka. To ku sani cewa duk abin da kuka sata ko kuka ɗauka ko kuka ɓarnata saboda hankalin jami'an tsaro ya rabu, ku kuka yi amfani da wannan damar kuka ɓarnata dukiyoyin jama'a, wallahi summa tallahi sai kun zo da shi yau la yanfa'u malun wala banun. Sai kowa ya zo da abin da ya ɗauka a kansa, kuma abin da ka ɗaukan nan ka sani ba zai maka amfanin komai ba. Garin banza a faro-faro ɗin wofi yake karewa. Za ka cinye shi baka san ka cinye ba, kuma wannan zunubin yana wuyanka har ila yaumil kiyama. Sai ka zo da shi gaban Allah, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisin muflis: al-muflis huwa man ya'ti yawmal qiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa hajj, wa ya'ti wa qad shatama hadha wa kazafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha, fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, fa in faniyat hasanatuhu qabla an yaqdiya ma alayhi Ukhiza min khatayahum faturiha alaihi summa turiha fin nar. Allah kiyaye mu. Saboda haka kana lalata lahirarka ne dan wai ka tsira a nan, ba wani jami'in tsaro da ya kama ka, babu wani da ya tona maka asiri, kana ganin ka ci banza. Baka san Allah ba ne, baka ci banza ba. Gwara ma a ce asirinka ya tono an gama a duniya akan ka tafi da wannan nauyin akan ka gaban Allah. Kuma ka sani hakkin wani ne, in ba shi ya yafe maka ba, in za ka mutu kana istighfari, Allah ba zai yafe maka ba. In za ka mutu kana sallah, Allah ba zai yafe maka ba. Sai kun tsaya da mai wannan hakkin a gaban Allah, an yi muku hisabi, kuma sai an kwatan masa hakkinsa. Haka haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Saboda haka waɗannan mabarnata, ku sani, in ma ba wanda ya gan ku, ba wanda ya kama ku, Allah Tabaraka wa ta'ala yana kallon ku. Allah Tabaraka wa ta'ala yana sane da ku, ya san duk abin da kuke kitsawa. Sannan muna fatar alheri da addu'a ta musamman ga jami'an tsaro wanda suke da dukkan ɓangarorinsu suke yin duk mai yiwuwa, kuma muna sake kira gare su cewa a ƙara ƙoƙari, domin wa'annan maɓarnatan fa ba su fa aje makamansu ba, suna nan da mummunar aniyarsu ta ci gaba da ɓarnata kayan al'umma. Saboda haka ya wajaba mahukunta, jami'an tsaro, rijalul amni, su tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, don wa'annan masu ɓarnata dukiyoyin mutanen, wanda dama su ba su ne masu wannan da'awar peaceful zanga-zanga ɗin ba, a'a, wa'annan dama suna nan ne sun yi lif a gefe, suna jira gaba ta zo su je su ɓarnata dukiyar mutane. Kamar yadda dama wa'annan ko sallar Juma'a aka tafi a wasu anguwannin, suna fakar jama'a su je su musu barna. Kamar yadda ko Idi aka tafi, suna fakar jama'a su je su musu barna. Kamar yadda in lokacin tahajjudi ne mutane suka fito suka taho wajen sallah, suna saɗaɗawa su je su yi musu barna. To haka suna amfani da wannan gabar suna barnata dukiyoyin mutane. Ya wajaba a yi wani abu da za su gane cewa lalle da gaske ake, yanda za su tsaye da wannan barnar. Kuma ma aksarahum, mabarnatan sun yawaita, sun yawaita kowane lungu da saƙo. Yanzu har mun kai matsayin da barayi suna jin sun samu freedom. Yanzu a wasu unguwannin falalacewa ta kai mu matsayin da in aka ɗauke ma kayanka, da ka je wai ka kai report a police station, wai mutum sai ya ji gwara ije ya samu wani kasurkumin ɓarawo ya gaya masa cewa an ɗauke min kaya na kaza. Ɓarawo ko ake kai masa kuka, to an ɗauke min kaza, sai ya ce to ba wani abu, menene aka ɗauka? Sai ka gaya masa, sai ya ce to ka bashi daga nan zuwa kaza, ku yi ciniki da shi, to ga abin da zaka biya, zan samo maka. Sai ya je ya dawo, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai ije ya dawo. Wannan ina faɗin abin da yake faruwa ne, kuma ya waje ba a yi tackling wannan. Ya waje ba wato jami'an tsaro su san da wannan abin da yake faruwa a cikin anguwanni. Kuma ya dawo ya ce maka to kayanka yana waje kaza. In shi zai je ya ɗauko maka, ya ɗauko maka, ka biya shi ladansa. Shi ne fa abin da yake faruwa. So suna jin kawai yanzu sun samu dama, kawai ba wani abu da zai faru. In ma kama su aka yi, da sun je bayan kwana 2 sai kaga mutum ya dawo. Har ma yanzu fa idan aka ɗaba ma kayanka kace bari ka kai, sai a ce wallahi ka kiyaye kanka. Ka fa san ga wanda ya ce wallahi ka kiyaye kanka. Idan ka kuskura ka je ka kai shi wajen hukuma, to zai dawo bayan kwana ɗaya biyu, kuma zai kulla maka, zai zo ya gayyato sauran yan uwansa su saka a gaba. In baka yi wasa ba, kana ji kana gani, zaman anguwan nan sai ya gagare ka. Shikenan sai kaga kawai to gara ka ja bakin ka kai shiru, ya fi ƙarfin ka. Yanzu fa wannan fa halin fa da muke fuskanta kenan a cikin society. Wannan yake faruwa a cikin unguwanni, a cikin unguwanni da yawa. Yanzu unguwanni in ka je, an san wane ga aikinsa, wane ga aikinsa, wane kuma suna nan, kuma shakkar su ma ake, kawo musu kuka ma ake. To wannan wani bala'i ne ya samo mu, wanda ya wajaba a wani motsi da irin wa'annan ɓata garin za su gane cewa kifi na ganin ka bai jar koma. Saboda haka ya wajaba a yi duk mai yiwuwa wajen kawo ƙarshen ire-iren waɗannan fitintunu. Muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya. Kuma addu'an nan a ƙarshe shine abin da muke sake kiran jama'a cewa kada a yi ƙasa a gwiwa wajen addu'a. Wancan satin na faɗi da yawa, addu'an nan kawai faɗa ake da baki, a yi addu'a, a yi addu'a, ya ka rasa wake yin addu'ar, wake yin addu'ar, wanda yana cikin abin da ya kamata malamai su ta kiraye kiraye a daidai da aka shiga wannan gabar. Maimakon ma wasu musayan ra'ayoyin, shine su fito da wasu hanyoyi na nuna wa mutane abin da ya kamata, kamar irin su yin alkunut ɗin nan. Ko kai da iyalinka ne a gida kuka yi sallah, ku yi. Kowa ya yarda aka shiga yanayi irin wannan. Yanzu ku duba nan makotan mu Nijar, da suka shiga wani yanayi na zaman rashin tabbas da zaman ɗarɗar, har yau Nijar ba su daina yin alkunut ba. Kowace sallah aka yi sai an yi alkunut, kuma duk ƙasar ta ɗauka. Kaga mu mun rasa wannan.
Kuma malamai ne za su karantar da mutane wannan, su nuna musu wannan. Hatta maganar ma yanda za ka bayyana kokenka in wani abu yana damunka, ai ba wai sai an fito an yi gangami ba, tunda mu societies ɗinmu, garuruwanmu cike suke da mabarnata mutarabbisun, wanda dama suke dako su samu wata dama su yi barna. To sai a nuna wa mutane in ya kama sai kun yi wannan, akwai hanyoyin yi. Kana gidanka ma da kai da matarka zaka iya rubuta abin da kake so ka a ɗauke ka, ka ɗora a fejinka, ka nuna kai ga damuwarka. Wannan yayi, wannan yayi. Mu duk mutanen masallacin nan kowa ina da waya, yana da peji, ya rubuta damuwarsa, an ɗauke shi ya ɗora a fejinsa. Ai kai ka tabbatar wannan saƙon ko America ake so ya isa zai isa, balle a ce a Najeriya. Duk wannan yana daga cikin hanyoyi na bayyana damuwa. Ku faɗi me kuke so a yin. To wannan masu ilimi su ne za su yi ta wayar da jama'a. Sannan kuma shi kansa hanyar bin hakkin fa ba mu fa waye ba, ba mu fa waye ba, ba mu ma san wane channel ya kamata abu ba. Sai ka ga wani lokacin ga wanda yake kusa da kai shi ya kamata ka fara yi wa zanga-zanga kafin wani, amma ka tsallake ka ɗauko ta rigima. Duk wannan yana cikin abin da ya kamata wayayyun cikin mu waɗanda suka san kan al'amura wato su fahimce shi da kyau, su ma san yaya ma ya kamata abu hakkin. Akwai da yawa matasa, Allah ya saka musu da alkhairi, wanda suka ce wannan zanga-zangar ba ta da ma'ana ma talaka ya fito. Muna da waɗanda suke wakilanmu ne, mu muka je muka zaɓe su, su ne ya kamata a farko tukunna mu sa su su je su fara ga damuwar mu, ga kaza kaza. Dama mun zaɓe su ne don su zama wakilanmu wanda za su je su gaya wa gwamnati damuwar mu. Shin sun je sun faɗi damuwar tamu? In sun faɗa ma, to yanzu muna so mu gansu a fili sun fito suna yin protest don gaya wa gwamnati damuwar mu kafin a zo matakin mu kanmu. To duk wannan abu ne na wayewa, na ilimi, wanda sai mutanen mu sun abin nan ɗinsa. Akwai haƙƙoƙinmu da yawa da gwamnati take saki. Alal misali, in ka shiga peji na Ministry of Finance, za ka ga duk kuɗaɗen da ake sakewa, kuɗin da aka ba wa jihar ka daga wata 3 zuwa yanzu duk za ka gani. Kuɗin da aka ba wa duk wani wanda yake wakilinka, ɗan majalisa ne, duk za ka gani ana sakawa. In aka sa na wani wata za a updating. Idan wani kuɗi ne aka bayar na constituency project ko abin da ya kama da haka, za a gaya ma kaza ne. Wanda ya wajaba duk wannan mu san shi, mu waye, mu waye. Sai ka duba kaga to an ce an bada kaza, sai ka duba kaga kai a constituency ku akwai wannan abun ko babu. Wannan abin da aka bayar aka ce hakkin ku ne a jihar ku, an yi ko ba a yi ba, kafin ka fara hankoran yin sama. Duk waɗannan abubuwa ne wanda yake mutanenmu suke buƙatar masu iliminmu su haɗa kai da malamanmu mu tattauna don mu ga yadda za mu sama wa kanmu sauƙi. Akwai fa da yawa daga hakkokin namu wanda fa ita gwamnati tana ganin ta sauke nauyin da yake kanta. Ko a wancan karan a yana cikin jawaban da gwamnatin tarayya ta ce ita talakawa ba sa bin ta bashi, domin duk wakilansu da suka zaɓa da dukkan waɗanda suke masu ruwa da tsaki ta fi ciri hakkinsu ta bayar. Wa'yancan yanzu sun aiwatar ko ba su aiwatar ba? Su talakawa kafin su yi kanta da gudu, ai ya kamata su fara magana da wa'yancan, ina wa'yannan hakkokin suke. To saboda haka duk waɗannan abubuwa ne wanda suke buƙatar mu kai hankali nesa, mu ma tsaya tukunna mu dawo hayyacinmu, mu tsaya ma mu ga cewa idan za mu bi wasu haƙoƙinmu, waɗanne hanyoyi ne a ilmance, a zamanance, kai a waye ya kamata mu bi wajen neman haƙoƙinmu. To wannan duka abubuwa ne da ba za su yiwu a cikin fushi ba, kuma ba za su yiwu a cikin gaggawa ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya rufa mana asiri duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Muna roƙon Allah dukkan waɗanda suke nufin wannan ƙasa da fitina ko wannan yanki namu da fitina, Allah ya mai musu da shi kansu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa. Muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya, ya yi mana dukkan damuwoyinmu. Muna roƙon Allah ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu daga dukkan sharri. Ku yi haƙuri, mun tsawaita ƙwarai da gaske saboda yanayin ita wannan juma'ar. Saboda haka ina roƙon mutane afuwa cewa mun ja ƙwarai da gaske. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare mu da kariyarsa, ya rufa mana asiri da falalarsa. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala waɗanda suka rasa rayukansu, Allah ta'ala ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suka yi raunuka, Allah ya ba su lafiya. Kuma Allah madaukakin sarki ya zaunar da mu lafiya, ya kawo ƙarshen waɗannan rigingimu. Waɗanda wato suke cikin halin kaka na kai, muna roƙon Allah ya kawo musu ɗauki, Allah ya kawo musu sauƙi, Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kawunan mu, Allah ya taimake mu, ya rufa mana asiri. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.